Ci ya sha. Haka Allah ya kaddara mana. Suka yi ta cin ƙasusuwa. Wayar rajulu ma baina samai wal ardi ka hay'ati dukhan. Mutum sai ya ga tsakanin sama da ƙasa sai ga kamar hayaki, tsaban yunwa ne, kuma fa ba hayakin ba ne, kawai sai ga wani duhu. Wannan cikin in baka bashi ya ci ba, in bai sha ba, to idan ma daina gani yake yi saboda bala'in juwa. Fajahu Abu Sufyan, Abu Sufyan Sakhr ibn Harb a Makka ko a Madina, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad. Kaga ba zai ce ya Rasulullahi ba saboda bai imani da shi ba, sai ce ya Muhammad, ji'ta ta'muruna bi silatir rahim, kai da ka zo kana umartar mu da sada zumunci, wa inna qaumaka qad halaku, to ga mutanenka, kai fa mai zumunci ne, to ina shaida maka mutanenka, danginka sun halaka saboda fari da yunwa da addu'an nan da kai musu. Fad'ullaha, ka roƙa musu Allah ya yaye musu abin da suke ciki, wala Allah in ya yaye musu sai su imani. Wani Abu Sufyan ya zo ya faɗa, kaga da suka sha wahala ai sun dawo sun yadda ashe akwai Allah, sun yadda annabi yana iya yin addu'a din. Kaga yanzu nan wahala ta sa sun tabbatar da shi ai annabi ne har zai addu'a. Da ku sun kisi imani da shi, ya yi amfani da addu'ar a matsayin makami. Yanzu gashi Abu Sufyan da kansa ya dawo ya ce to ka roƙa musu Allah. To shine annabi ya karanta musu fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Fartaqib ana nufin intazir, saurara ka jira ranar da sama za ta zo da hayaki mabayyani, wato kowa ma da kowa zai gani wannan hayaki, alama ce ta tashin alkiyama. To ku ga kiyama nan ta fara zuwa muku tun yanzu. Yace afa yakshifu anhum azabul akhirah idza jaa. Yace to yanzu har zuwa aidu na faɗin Allah aidu, afa yakshifu, afa yukshafu ko yakshafu anhum azabul akhirati idza jaa. To idan azabul lahira ta zo za a ɗauke musu ita ne. Qala summa adu ila kufrihim, ya ce bayan an yi musu addu'ar Allah ya ɗauke, kawai sai suka koma kan kafircinsu. Shine a'idunan da Allah yake nufi. Ka duba da aka roƙa musu Allah suka fara ci suna sha, sai suka koma kan arnanci kuma. To shine Allah ya ce shikenan, yawma nabtishul batshatal kubra, tuna ranar da za mu damƙe su damƙa mai girman gaske. Yawma badrin ita ce wannan ranar Badr, kuma Allah ya kama su da ranar Badr, aka yi ta kashe su, aka kakkashe manyansu tunda sun yi izgilanci wa shari'a da addinin Allah. Sai kalmar lizaman ya ce yawma badrin, alif lam mim qulibatir rum ila sayaglibun, har zuwa ƙarshen ainihin wato sura ɗin. Ya zo a cikin hadisin Huzaifa ibn Asid al-Ghifari daga manzo Allah sallama yana cewa alkiyama ba za ta tashi ba, la taqumu sa'atu hatta tarau ashru ayatin, sai kun ga wasu ayoyi alamomi guda 10. Tulu'u shams min maghribiha, akwai ranar da za ku ga rana ta fito daga mafaɗarta. Rana tana fitowa ne daga gabar. Duk da kaga rana ta fito ta yamma, to ka haɗa kayanka, kiyama kam shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa dukhan, za ku ga hayaki, duniya za ta ɗinke da hayaki gaba ɗaya, ko ina kuma kowa zai ce ya ji hayakin nan, kuma a kasa gane wace wutar aka hura hayakin ya tashi. Ka san galiban in an ga hayaki to ai akwai wuta, to wannan hayakin na tashin kiyama ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hayaki kowa ya ta tari ya ta shiga idan mutum, duk inda ka shiga shine.
Yanzu nan in aka sauka mana da hayaki a nan masallacin ba za mu iya zama ba. Hayaki yana kashe mutum ma, ya fi kashe mutum da wuri akan wuta ma, ba iska. Wa dabba, akwai dabbar da za ta fito. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wata dabba ce za ta fito, katuwar dabba tana magana, tana cewa mutane sun ƙi su imani da ayoyin Allah. Dabba kaga tana magana, da ka ganta to zance ya ƙare. Wa khuruji Ya'juj wa Ma'juj, akwai wata halitta da ake ce da ita Ya'juj da Ma'juj, ita ma sai ta fito ta game duniya gaba ɗaya. Wata irin halitta ne, muguwar halitta mai barna, duk ruwan da ta tarar da shi a duniya sai ta shanye shi. Halitta ce wato ba su da iyaka. Shi yasa ana kwatanta wai abu mai yawa ce, wai yawa kamar Yajuju da Majuju, saboda ba wani abu da ya fi su yawa. Duka za su fito. Fahum min kulli hadabin yansilun. Allah ce waqtaraba alwa'dul haqq. Za su ta gangarowa. Idan sun zo gari, duk inda ruwa yake, kogi ne, kududdufi ne, tafki ne, duk kogin da yake ambaliya yake, sai in sun bi ta kansa sai sun shanye shi tas. Yanzu irin kogin Maliya, teku, waye, in sun zuba shi sai sun shanye shi tas. Kaga ai wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma duk garin da suka shiga fa ba za a ga komai ba sai su. Yajuju wa Majuju. Akwai tarihin da malamai suka rubuta. To bayan su Isa ɗan Maryam, Annabi Isa zai sauko. Kun san har yanzu Annabi Isa bai mutu ba, Allah ne ya ɗaga shi. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya riƙe shi kuma dan ya bashi alama na tashin kiyama. In ya sauka, in dai kaji an ce Isa ɗan Maryam ya sauka, to kawai mutane su shirya, Allah zai tashi kiyamar nan da ake ta faɗa. Wa Dajjal, da fitowar Dujal. Dujal muguwar halitta, shi ma halitta ne guda ɗaya yake, amma idan ya zo a duniya a kwana 40 zai kewaye duniya gaba ɗaya. Haka Annabi ya faɗa. Ba inda ba zai shiga ba in ban da Makka da Madina ba. Idan ya je Makka da Madina zai je da kaɗe-kaɗensa da waƙe-waƙensa da mabiyansa, kiɗa, waƙa dama. Shi yasa aka ce dama masu jin kiɗa da waƙa almajiran Dujal ne, wanda ɗabi'arsu kullum kiɗa a waya, kiɗa a mota, kiɗa a gida, kiɗa a waye. Kiɗa haɗari ne, kiɗa masifa ne. Sifar Dujal idan zai sauka da kiɗa da waƙa yake zuwa, saboda wannan shi kiɗa da waƙa shi ne abin da yake ɗauka hankalin mutane a yi. Ko yanzu in kana so mutane su taru, ka samu wani makiɗi da mawaƙi ya zo ya fara, kar a cewa kowa ya zo, kowa ka kuyi mai magana, ko ya zo bakin titi ya fara kaɗawa yana bugawa yana waƙa. Daga wannan ya tsaya, wannan ya tsaya, wannan ya tsaya, wannan ya shi ɗan ke. Amma yanzu sai ga mutum yana da ma sana'a, ya ma buɗe shago, wannan kiɗa da waƙan yake tura mutane yana cin abinci. Allah ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, mawaƙa halakakku suke bin su. Masu kiɗa da waƙa duk wanda ya bi su halakakke. Kai yanzu ka yadda ka zama halakakke, ka cika wayarka da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ba Ƙur'ani, me za ka ƙaru da shi? Ya zo a cikin hadisi, duk mai jin kiɗa da waƙa, kiɗa da waƙa yana sabbabar da munafurci da mutuwa akan munafurci. Yurisun nifaq. Idan ka mutu kana munafiki dan wuta ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Yasa ko ji kai ana sai ka kashe ko ka rage. A gidanka kar ka saka kiɗa, kar ka saka waƙa. A wayarka kar ka saka kiɗa, kar ka saka waƙa. Kai da kanka kar ka zauna ka rinka jin kiɗa da waƙa. Wa'azi ya zo maka wallahi. In kuma kana so kai mutuwa ta munafurci to kuma dama mutuwar asirri ne, ai haka za ka tafi. Dama munafurci ai ƙuduri ne a zuciya, haka za ka zo ka mutu a mutuwar banza. To Dujal zai zo. Abin mamaki malamai suka ce idan ya fara kaɗa gangarsa yana kaɗawa yana kaɗawa, Duk rabon dujal zai fito daga Makka sai zo ya same shi a wajen Makka. Duk rabon dujal a bakin a Madina zai zo bakin gabar Madina. Annabi ya ce zai tarar da mala'iku suna riƙe da takuba da takwabi, suna gadin ƙofofin Madina, sun kewaye ta, sun kewaye Makka. Allah ya ce ku kewaye Makka da Madina, ta fi ƙarfin dujal. To amma abin mamaki, bai shiga ba, amma rabansa kuma sai ya fito. Duk rabansa sai ya fito. Za su ce a ai mun ji ga wani ya zo nan ana ta kaɗa kiɗa, ana cashewa, ana waƙa. Haka za su je su haɗu, da sun gama ya tattare su sai ɗibe su sai a tafi kuma. Masifa wallahi, masifa. Wannan duk abubuwan da za su faru a tashin kiyama, ƙarshen kafin Allah ya tada kiyama, wanda in ka gan su kawai anytime Allah zai iya sa a hura ƙaho. Allah kada ya kai mu ma lokacin mun kam. Ai masifa ne wannan. To akwai kusuf da za a yi, kiswewa a gabar da yamma da jazirar Larabawa. Duka zai faru sau wuri uku, da wata wuta da za ta fito. Wanda Allah ce min ƙare Adan, daga Adan wuta ce ita kuma. Bayan fa magana hayaƙi, to akwai wuta kuma tana ci, tana taɓowa, tana ci, ana ba da labarinsa. Jama'a fa wuta tana tafiya, ina za ta zo ba a san inda za ta, duk inda ta bi sai ta ƙone. To ita wannan wuta koran mutane za ta, don duk garin da ta je to za ta kore su, za su ta gudu suna fitowa da su da dabbobinsu. Tashin hankali, an shiga tsoro, jama'a ina za mu tafi? Kuma sai kun gama gudun ku kuma sai ta iso. Shi ne maza Allah ce tahshurun nas tabitu ma'ahum haythu batu. Annabi ya ce wutan nan duk inda kuka tsaya ku kwana, to ita ma sai ta tsaya ta kwana. In kun ƙara gudu, ta ƙara gudu ta bi ku. Ana hango ta fa tana ƙone abubuwa. In kun tsaya sai Allah ya tsaye da ita. Tabitu ma'ahum haythu batu. Sai za ku kwana, ita ma sai ta ce za ta tsaya ta kwana. Idan kun tsaya kun yi ƙailula, sai ta tsaya ta yi ƙailula da ku. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi. Allah ya mana afuwa. War Rum qad mada. Maganar Rumawa kuma zancen su ya ƙare. Farisawa ne suka rinjaye su. An yi kissar kuma ya gabata wannan. Babu la tabdila li khalqillah ay li dinillah. Babin da ke magana akan cewa ba wanda ya ce canja addinin Allah. In hadha illa khuluqul awwalin. Abinda ake nufi da khuluq ana nufin dinul awwalin. Wannan ba komai ba ne face addinin mutanen farko. Wal fitratu al islam. Ibrahim an-Nakhai shine ya fassara la tabdila li khalqillah, la tabdila li dinillah, kamar yadda Imam Tabari ya fitar, kamar yadda ake cewa la tubaddilu dinallah, kar ku canza addinin Allah. Al-fitratu fitratullahi allati fatara an-nas 'alayha, ana nufin al-islam. Kullu mauludin yuladu ala al-fitrati a hadisi. Abinda ake nufi duk wani wanda ake haifansa ana haifansa alal islam. Annabi ya ce fa abawahu sallallahu alaihi wasallam yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowa ka duba adalcin Allah, duk wani wanda za a haife shi inda jariri ne a musulmi ake haifansa. ‘Ya'yan arna duk musulmi ne. Amma me yake faruwa? Babansa yaron da ya tashi a inda ya tashi addinin da mutanen sa suke yi shi zai yi. Amma asali Allah yana son kowa ya zama musulmi ne. Da haka duk wanda aka haife shi ana haifansa a matsayin musulmi. Amma ubansa sai mai da shi ba majusi, ko ya mai da shi ba nasari, ko ya mai da shi kaza kaza. Ya ce kamar dabba ce da za ta haifi ɗan Ɗan tayinta, ɗan jaririnta, ko akuya ko cinkiya. Za ku ga wani tawaya a tattare shi, bai da tawaya, da cikakken halittarsa. Amma daga baya in ya girma sai ga ya karaya, ya samu kaza, ya samu kaza. Yanzu ko yaro ne ɗanka musulmi, Allah kiyaye, jaririnka da aka haife shi, inda za a ɗauke shi a kai shi gidan arna su shayar da shi ya girma a can, to in ya tashi fa arne zai tashi. Kaga amfanin a samu uwar arziki ta riƙe yaro kenan. Amfanin ɗanka ya tashi a wuri mai tarbiyya kenan. Duk wanda yake da shakka akan wani gida, bai gamsu da tarbiyyar gidan ba, ko mu'amalar mutanen ko ƙabilar ba, to kada ya bar ɗansa ƙarami ya tashi a cikinsu, don tabbas idan ya tashi da irin ɗabi'unsu zai tashi. Haka rayuwar ɗan adam suke. To shine kake ga ake ta rikici, mutum ɗansa yana ta ƙoƙarin ya bar shi a inda za a tsare mai tarbiyyarsa da addininsa. Na'am? Ban ji ba. A ƙwarai kuwa. To ai shi dama yaro ɗan koya ne ai. A me yasa yara suke iya karatu, suke iya abubuwa? Ba kullum ana kai su makaranta don su koya ba? A ita ƙwaƙwalwar ɗan adam duk abin da ake maimaita mata ana yi, ana yi, koya take. Yanzu wasu masana fa cewa suka yi, ko mace ce wai mai ciki, in lokacin da take cikin nan tana yawan danne-dannen waya, matsa-matsan waya. Wannan wani bincike ne nasu can, ba aya ba, ba hadisi ba. Insha Allah idan ta haifi ɗan, za ga yaron yana ƙarami da ya ga waya zai rinka. Ba ku ga yaran yanzu ba haka suke ba? Ga yaran yanzu haka suke ba? Da ya ga sai ga yana ta ƙoƙarin ya taɓa waya. Ɗan ƙaramin yaro fa ba abu nan. Ka san me yasa? Ubansa kullum da waya, uwar kullum da waya. Wai wannan tsabar yau da gobe ɗin har ta mai tasiri tun yana cikin cikin sama. Sannan kuma kar ka manta, jariri yana kallo, yana gani, yana gani, yana gani, ai ɗauka yake ai. Yanzu inda za a je masa wannan wayar a ce wannan shine Allahnka, shi za ka rinƙa bauta, to zai ta bauta mai. Shi yasa ba a so a rinƙa zagi a gaban yaro, ko ashar, ko faɗin abu mara kyau, ko nuna wasu hotuna na batsa. Yana tasiri a ƙwaƙwalwarsa, yana liƙewa, yana mannewa, yana haddacewa, yana riƙewa. Kuma shi yasa ba a so a rinƙa kai yaro gurin ɓarna. Yanzu jiya aka kawo min kesin wani yaro ƙarami, ɗan ƙarami fa, ƙarami ƙarami sosai, yaron nan bai ko firamare bai gama ba. Na san shi ko me yake? Idan mace tana kwance sai ya je ya yi ƙoƙarin kwaɓe mata wando. Babba fa. Kawai sai ya cire gabansa, ya ƙoƙari ya je ya sadu da ita. Wallahi abin ya bani mamaki, na ce tab, tab, tab. To irin wannan abin da yake faruwa, ko dai akwai inda yake zuwa yake ganin ana yi, ko kuma ana kunna masa wani abu na kallo makamancin wannan yanayi, ko kuma aljanu shaidanu sun shiga jikinsa. Dole a samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Duk inda kaga ɗan ƙaramin yaro ya ɗauki wata ɗabi'a ta daban wanda bai kamata yaro ya yi ba, to kafin a zarge shi a zargi gidan da tarbiyyar. Akwai sakacin iyaye. Wani alƙali yake gaya mun, ya ce a nan Kano yake, ya ce yana kula da kes ɗin 'yan daba da 'yan shaye-shaye sama da shekara 11. Shi ake kawo duk wani kes nasu. Ya ce amma a iya shekarun na malam, manya-manyan kes da na yi na wane ya kashe wane, ya kashe uwarsa, ko ya kashe ubansa, ko ya kashe ƙaninsa, ko ya kashe maƙocinsa, ko ya kashe, babban kes da har ya kai ga kisa, ya ce guda Guda 17 ne treating manyan case na mutuwa. Ya ce amma abin baƙin ciki wallahi malam, 15 gaba ɗaya daga cikin gidajen musulmi ne, a cikin gari musulmi, iyayensu uwa uba. Ƙwaya biyu ne na samu daga 'yan sabon gari, amma 15 ɗin nan gaba ɗaya duk 'ya'yan musulmi ne. Kuma yanzu ka je ka duba duk inda ake faɗan daba, ake soke-soke, ake shaye-shaye, wiwi ko giya ko wani abu, in Allah ya so yadda za ga 'ya'yan musulmi ne. Ya ce sai na yi research, da na yi bincike sai na ga to me yasa addinin namu ne? A'a, sai ce gaba ɗaya research ɗin abin da ya nuna mun, findings ɗin shine daga gida ne. Dole akwai wani nau'i na sakacin iyaye ko yaya, ba zai taɓa yiwa haka kawai ko dai ta ɓangaren yayansa ko ƙaninsa ko maƙota da ya zauna, ko iyayen ba su damu da kula da shi ba, ko dole dai akwai wani tasiri. Kaɗan ne za ka samu babu sakacin iyaye a ciki. Ga 'ya'ya dai ana ta haifa. To haka Allah dai a adalcinsa duk wanda aka haife shi musulmi ake haifansa, amma iyayensa suke canja shi. Kaga hadisi ma ce fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. To shine muhimmancin a samu uba dan ƙwarai, a samu uwa yar ƙwarai. Kuma shine muhimmancin duk wanda zai yi aure ya nemi ya mai addini, mai tarbiyya, wacce ta damu da tarbiyya, wanda za ta haifa maka yaya, ta kula maka da yaya ko baka gari. Ba kyau ba, ba rawar kai da iya kwalliya da ado ba, ba shi ake duba. Wace ce 'yar amana, in ta haihu za ta kula da 'ya'yanta ko da ka faɗi ka mutu. Galiban maza mu muke faɗuwa mu mutu mu bar mata da 'ya'ya galiban. To duk wanda ya kuskure ya je kwashe-kwashe, ya ɗauko yarinyar da bata da tarbiyya ya aure ta, sai ta gama tara maka 'ya'ya, an zo lokacin da ba za ka iya rabuwa da ita ba, kuma ka tarar ita kanta mutumiyar banza ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min mauludin. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة. النبي يتي أبو هريرة يتي النبي يتي صلى الله عليه وسلم babu wani abin da za a haifa face sai an haife shi akan musulunci, alal fitra al-islam. Wasu kuma suka ce a bisa alkawari da Allah ya ce tun annabi Adam, alastu bi rabbikum qalu bala, ni ba ubangijin kuma suka ce ma'ana kowane abin halitta yana ana haifarsa cewa ya yadda Allah shine Ubangiji, sai dai daga baya iyayensa su lalata shi. Abdullahi bin al-Mubarak ya ce abin da hadisi yake nufi anna kullu maulud yuladu ala fitratihi, ay ala wato khilqatihi allati jubila alaiha fi ilmi Allah min as-sa'adati wash-shaqawa. Fassara ta biyu, kowane abin halitta inji Ibn al-Mubarak ana halittarsa a bisa ɗabi'arsa wanda Allah ya halicce shi, ko dai dan wuta ko dan aljanna. Kowanne ɗaya yana tafiya ne zuwa ƙarshen abin da Allah ya ɗora shi a kai, kuma zai yi aiki a duniya irin aikin da ya dace da shi. Ya ce famin amarati shaƙa'i, yana daga cikin alama ta ɗan da aka haife shi shaki ɗan wuta, a haife shi a cikin Yahudawa ko Nasara ko Majusawa, iyayensa su zo su juyar da shi ya zama ba majusi ko ba nasari, har ya zo ya rayu ya ce yana rayuwa akan addinin iyayensa. Waɗannan su ne lalatattun addini a duniya: Yahudanci, Nasaranci, Majusanci. Wanda Allah ya ba da labari a cikin hadisin ya ce kama tuntijul bahimatu bahimatun jama'a hal tuhisuna fiha min jada'a.
Thumma yaqulu fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim. Kamar yadda dabba ne take haifar ɗa da cikakkiyar halittarsa. In ka ga ɗan akuya ko ɗan tinkiya, yana da ƙafarsa sai dai ƙarama ne, da farcensa sai dai ƙarami ne, da idonsa sai dai ƙarami ne, da kunnensa sai dai komai complete. To haka Allah yake halittar ɗan adam complete da imanin shi. Yace yanzu zaka ga fahal suna fiha min jada'a, ka taɓa ganin wani ɗan akuya da aka haife shi mai yankakken kunne ko mai yankakken hanci? Shine jada'a, maqtu'ul udhun ko maqtu' al-anf. Ba wata matsala a halittarsa gabaki ɗaya, amma iyayensa suke canja shi. Duk ɗan da ya tashi a gidan da ake shakiyanci, to in ba sa abu sai ya zama shaki. Sai ce fitratullah khilqatahu allati fatara an-nas alaiha. Haka Allah ya halicci mutane ya dora su akai. La tabdila li khalqillah, ba mai canja addinin Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Luqman. Babu la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Suratul Luqman, babin da yake cewa kar ka yi shirka da Allah, lalle shirka babban zunubi ne. Suratul Luqman sura ce ta Makka, amma banda ayar da Allah ya ce a cikinta alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata, wannan ayar yar Madina ce. Da ita surar ta Makka ne, amma wannan alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata zuwa ƙarshe ta Madina ce. Suratul Luqman tana da aya 34. An kawo ta da bismillah. Kalmar Luqman suna ne ajami, suna ne ba na larabci ba. Luqman, asalin Luqman ba larabci ba ne, suna ne ajami. Kenan wannan yana nuna mana a cikin Qur'ani akwai wani lafazi wanda ba larabci ba, duk da Allah ya ce Qur'anan Arabiyyan, shi Qur'ani ba larabi ne. Wasu suka ce eh, ba ajamin suna ne, ba larabci ba ne, amma yana shigowa Qur'ani dole ya zama ba larabi, saboda Allah ya ce ai shi Qur'ani ba larabi ne. Da haka duk wata kalma da aka kawo ta ko da ba ta larabci ba ne, in dai ta shiga Qur'ani to ta zama wannan kauli ne. Wasu kuma suka ce ai Allah yana nufin galiban duk abin da yake cikin Qur'ani ba larabi abu ne. Shi Luqman annabi ne ko ba annabi ba ne? Luqman asali sunan ba Luqman ba ne. Mu a Hausa mu ce Luqmanu, Luqmanu, kuskure ne, ba Luqman ba ne, Luqman ne. Qa Luqman, Luqman. Da haka duk wanda aka samu suna Luqman ake cewa ba Luqman ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Shi wasu malaman suka ce ba annabi ba ne. Annabi Luqman da ake cewa annabi Luqman ba annabi ba ne, amma mutum ne mai hikima. Allah ya ba shi hikima kamar ta annabawa. Rajul ne Hakim. Daga cikin hikimar Luqman da ake faɗa, bari ku ji. Wata rana an umarce shi da yanka akuya. Aka ce ka yanka akuya, ka zo mana da tsoka biyu a cikin akuyar, ko akuya ko tinkiya. Amma tsoka biyun nan abin da ya fi komai daɗi, idan ka yanka tinkiya ko ka yanka akuya, ka yanka dabba, to ka zo mana da abin da ya fi komai daɗi a cikin naman. An gane tambayar? Ka yanka tinkiya, ka yanka akuya, amma ka zo mana da loma biyu, tsoka biyu wanda ta fi komai daɗi a jikin dabbar. Da ya gama yanka sai ya ce wa mai yanka a bashi harshe, a bashi zuciya. Ya kawo, aka ce ya ka kawo harshe da zuciya? Ya ce ai duk a jikin nama ai ba abin da ya kai harshe daɗi, kuma ka je ka ɗanɗana ka tauna ka.
Saboda shi ai shi ne maɗaukar ginin jikin gaba. Duk abin da dabba ta ci jikinta ya yi lafiya ya kyau, ai sai da ya bi ta kan harshe. Yasa naman harshe daban ne, amma wanda bai taɓa ci ba bai gane ba. Sai kuma zuciya, naman zuciya shi ma daɗi ne, shi kuma shi ne matattarar tunanin dabbar ai, ko kuma ainihin wato sitiyarin da ke juya dabbar. Aka ce to an je an gode. Bayan wasu 'yan kwanaki sai aka ce to ya daɗa yankawa, kuma ya zo da mafi munin nama, loma biyu, tsoka biyu, mafi muni a jikin akuya ko tunkiya. Ha! Lukman sai ya sake ɗauko wannan zuciyar da kuma harshen ya ɗauko ya kawo. Aka ce ya aka yi haka? Ya ce fahuma atyabu shay idza taba. Ai tabbas a jikin dabba babu naman da ya kai harshe da zuciya in aka gyara su, ba wanda ya kai su daɗi da ɗanɗano. Wa akhbasuhu idza khabusa, kuma su ne mafi muni na nama a jikin dabba yayin da aka bar shi ya lalace ba a kula da shi ba. Abin da yake da wuri yake ɓaci, ya wari, ya lalace, ba zai ciwu ba, harshe da zuciya in ba a kula da shi ba. Kaga wannan ai akwai hikima a cikin ƙwarai da gaske. Shi ne ake ce da shi Luqmanul Hakim. To ya gaya wa ɗansa, ya ce ya bunayya la tushrik billah a cikin sura, ya ɗana kar ka yi shirka da Allah. Alhamdulillah, hikimarsa ta sa ya gane duk mai shirka da Allah to yana aikata babban zunubi. Inna shirka la zulmun azim. Wa'azi ya ajiye ɗansa yana yi masa. Yana cikin hikimarsa malamai suke cewa to wannan yana nuna yana da hikima. Yana da hikima ƙwarai tun da ya fara yi wa ɗansa bayani akan abin da zai fi komai halakar da shi. Shi yaro babban abin da ake nuna masa, ka nuna mai abu mafi haɗari a rayuwarka idan baka yi addini ba, don za ka yi rayuwa ta wulaƙanci. Ka gaya wa yaro wannan ya sani, duk abin da za ka yi kar ka rabu da addini ko ina za ka je. Zai riƙe a ransa, eh babana ya ce duk abin da zan yi kan na yadda na bar addini. Sannan shi yaro ka nuna masa abin da ya fi muhimmanci a rayuwarsa, ya neme shi, ya riƙe shi. Imani da ilimi. Imani, ya nemi duk abin da zai gyara masa imaninsa, sannan ilimi. Kada ka nuna wa yaro kuɗi tun a farkon rayuwa, ka nuna mai kuɗi, kuɗi, kuɗi. Idan ka tashe shi akan kuɗi, kuɗi, son kuɗi, to fa zai tashi fa duk abin da ya samu a duniya in dai ba kuɗi Allah ya bashi ba, yana ganin shi a baya yake. To amma tun a gininsa ka gina shi cewa babban abin da in ka rasa shi kai asara a duniya shine imani, to za ga ya fi mai da hankali akan kula da imani. Amma in ka gina shi akan ya nema kuɗi, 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 ka tura shi kuɗi, kuɗi, ya nemi kuɗi, to zai fi neman kuɗin akan neman lahirarsa. In kuma mulki ka fara nuna masa tun yana yaro, ka fara sa masa takalman sarakuna saboda ɗan sarki ne, kana sa masa riguna irin na sarakuna, kana masa mu'amala irin na sarakuna, ɗan ƙaramin yaro, manyan mutane suna durƙusa suna cewa ranka ya daɗe saboda ɗan sarki ne shi. To a haka wallahi zai tashi. Kuma duk inda ya je gani yake kowa a ƙasa yake fa da shi, ko da ba a naɗa shi sarkin ba. Ji zai rinƙa ai babansa ma yana ce masa ranka ya daɗe, ai gida ma ana ce da shi ranka ya daɗe. Me yasa? Abin da kuka gina shi a kai kenan. Da haka ka nuna wa yaro ya nemi imani, sannan in imani ya zauna ya nemi ilimi. Don ilimin imanin baya zama sai da ilimi. To in ka bashi ilimi, ka ɗora shi akan harkar ilimi, idansa ya buɗe, to sai kuma ka nuna masa ya nemi abin da zai rufa kansa asiri. To wannan shine kurakuran da iyaye galiban Suke sai mutum ya tashi ya bar ɗansa ya ginu akan wani abu, ko kuma kai baka gina shi wani ya gina shi akan wani ra'ayi. Tunda yanzu zamani ne na ginawa akan me? Akan ra'ayi. Yanzu na gaya muku ai an kama yaro yana wannan. Ba mamaki a katun ya gani, irin katun ɗin nan. Cartoons dai da ake kallo yara, duk inda ka ji akwai wuta a gida to za ga yara suna gaban talabishin. Jaraba, masifa, ba za a sa musu Qur'ani ba, ba za a sa musu hadisi ba, a ta sa musu ya tsana, suna ta kallon aljanu. Yaro ya ta mafarkin wannan cartoons ɗin, a ta nuna musu. Ko uwa kaga tana riƙe da babbar waya, da yaro ya fara kuka sai a bashi ga waya karɓi, sai a danna masa ta game. Dan ƙaramin yaro fa da bai iya magana ba amma ya iya danna game. Ƙaramin yaro. Abinda kuke gina shi akai kenan. Dan haka idan ya zo ya girma bai zai karatu ba, wannan wayar zai ta nema. Kuma in ya zauna ba zai iya zaman karatu ba, wannan kallon tunda kallo kuka gina ɗanku a kan shi to shi zai ta yi. Ana ganin wani burgewa ne ko ga katon abin game na yara an ɗauka an ba su. Abinda wai turawa wai suke wai tarbiyyar da turawa suke wa 'ya'yansu, wai mu musulmi wai shi za mu yi 'ya'yanmu. Na'am, za a ba su yi wasanni, su yi tsalle-tsalle, su yi guje-guje. Shi yaro ɗabi'arsa ko baka ce je wasa ba ma, ko a gida a falon gidan za ga yana gudu yana zuwa, saboda damar rayuwarsa dole sai ya ɗan yi guje-guje da tsalle-tsalle. Akwai 'yan kayayyakin wasa na tsalle-tsalle, hawa ka sauka kai gudu kai guje-guje ko ɗan bal, wannan babu laifi. Amma duk abin da zai rinka taɓa ƙwaƙwalwarsa, ana ba shi saƙo directly, kana ɗauko maganganun wasu maƙiya Allah kana sa masa yana kallo. Katun ɗin nan yawanci ƙungiyar Kiristoci take yin sa, da ƙungiyar Yahudawa, da 'yan neman maza. Wani bincike da aka yi, wani bincike za ga duk wani hoton katun, duk wani hoto za a sa in dai na kala ne, to kalan 'yan neman maza ake sawa. Su 'yan neman maza suna da wani kala nasu, na manta sunan kala ɗin, to shi ne suke sawa komai. Ka san me hikimar? Ana ta sawa yaro kullum tun yana yaro, shi yake gani, shi yake gani. Da haka da ya tashi in ya ga wannan tutar ta 'yan neman maza, ya riga ya shiga zuciyarsa, ba zai iya rabuwa da wannan abu. To su a matsayinsu na bayan Allah na ƙwarai sun san mafi haɗari a rayuwar bawa shine shirka. Da haka ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Lalle kar kai shirka da Allah, lalle shirka la zulmun azimun, wato zalunci ne mai girman gaske. Kaga a nan shirka ce amma aka ambace ta da sunan zalunci. Ashe zalunci yana iya ɗaukan ma'ana a shirka kamar yadda a shirka take zuwa da ma'ana az-zulm. Ka sanya ibada ba inda ta dace ba. Qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Jarir an al-A'mash an Ibrahim an Alqamah an Abdullah qala lamma nazalat hadhihi al-aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin shaqqa dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qalu aina ayyuna lam yalbis imanuhu bi dhulmin, lam yalbis imanuhu bi dhulmin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه ليس بذاك ألا تسمع إلى قول لقمان لابنه إن الشرك لظلم عظيم. يا كاو حديث قتيبة ابن سعيد البغلاني الثقفي دقى جرير ابن عبد الحميد دقى عامر سليمان ابن مهران إبراهيم النخعي القمة ابن خيس النخعي شيما دقى عبد الله شيني ابن مسعود. يعني الله سكت wannan aya ta الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم a cikin suratul an'am aya 82, ai wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. To sai suka fassara ana nufin zalunci normal zalunci, ashe ba zalunci ake nufi ba, ana nufin shirk, wanda ba su yi munafurci ba kenan. Shakka zalika ala sabi rasulullah, hakan sai ya tsananta ga sabon manzon Allah. Suka ce to yau in dai an ce wanda bai cakuɗa imaninsa da zalunci ba, ayyuna waye a cikin waye a cikin mu ayyuna lam yalbis imanahu bi zulmin, waye a cikin mu lam yalbis bai cakuɗa imaninsa da zalunci ba, yau waye za a ce bai taɓa yin zalunci ba? Su sun ɗauka bi zulmin ɗin ana nufin normal zalunci ne, ashe ana nufin bi shirkin ne. Faƙalu sassan manzo Allah sai ce laysa bidak, ai ba haka ake nufi ba, ai laysa bidalika ala tasma, baka ji Maganar Luqman da ɗan shi ba, wannan Luqman da muke faɗa, inna shirka la zulmun azim. Yace wa ɗansa lalle ashirk la zulmun azim, ai ana nufin shirka ne. Kenan shirka tana iya zuwa da ma'anar zalunci. Da haka a nan gurin zaluncin da kuka sani ba shi ake nufi ba. Wai za a ce in dai bai taɓa zalunci ba shine mai imani? A'a, ana nufin wanda bai taɓa shirka ba shine mai imani. Ya yi wa ɗansa wa'azi, la tushrik billah, kada kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. A cikin wa'azin da ya masa ya ce, ya bunayya innaha in taku misqala habbatin min khardalin, in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin. Inda shirka kamar ƙwayar komayya ne, yar ƙarama, duk ƙarancinta, baka irin, a ɗora ta akan dutse, falalan dutse, kamar tururuwa, baƙar tururuwa akan baƙin dutse, wallahi sai Allah ya zaƙulo shirkar da bawa ya yi a kiyama ya nuna masa a sama ko a ƙasa. Za ka kakkai shirka da Allah. Shirka ita ce rushe aiki, haɗa wani da Allah, kana bautar Allah kana bautar kabari, kamar masu roƙon kabari shirka ne. Kamar masu zuwa suna kiran wani ba Allah ba suna neman taimakon shi, shirka ne. Masu bautar aljani shirka ne, masu tsafi shirka ne, masu binne-binne suna ganin sai sun yi kaza, sai sun yi kaza su samu kaza, shirka ne. Inna shirka la zulmun azimun. Kuma yau wannan shirkar ita ta zama mutane suka mai da ita ruwan dare. In mutum yana neman mulki sai ya shirka, tsafi, ka je gurin arne, ka je gurin kafiri, ya ce mulki kake so, to ga kaza, ka riƙe kaza, kakka yadda ka rabu da kaza. Akwai wani da aka ce kullum akwai riga a jikinsa, duk inda ka gan shi da wata riga falmarance, ashe wannan rigar ta tsafi ne, sun tsafe ta, matsafa ne suka ce in dai ɗan adam zai ganka to ya ganka da falmaran ɗin nan in kana son ka samu kaza. To har matansa da falmaran ɗin nan suke ganin shi. In ka ga ya cire ta wanka, da ya yi wanka kawai, in dai yana tana jikinsa, in dai za a gan shi to da ita ne. An ɗauka ado yake, ashe ta tsafi ce. Ana iya ba wa mutum ko wani takalmi a ce sai dai ko mutuwa, in ya lalace ka lallaɓa shi, in ya kai ƙarshe to ka zo a sake maka magani a jikinsa, shi kuma takalmi, wani kuma da zobe ake ba shi, ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Wani hula ake ba shi, wani singileti ake ba shi. Tsafi a ina? Akwai wani kuma da za a ce shirka in za a yi masa sai a ce ya daina yin la'asar. Yanzu akwai wani wanda aka mana kes ɗinsa, shi gaba ɗaya baya sallar la'asar a duniya. Aka yi magana ce a ai suna da alƙawari ne, an ba shi saboda neman dukiya, dukiya ta dawwama kada ya rayu cikin talauci, to ya daina la'asar. Aljani ne zai zo ya ce in kana so abu kaza ka samu to ka daina la'asar, ka daina kaza. Wani kuma asubahi ne bai zai yi ba. Wani kuma duk inda ake taro an ce kar ya je, in sallar juma'a ne to kar ya shiga taro, shi kuma tsafin da aka ba shi kenan. Da aka komi sai dai yana gefe, ko da abu ya zama dole ko zai je juma'a to yana gefe, amma ya shiga cikin mutane a'a, ba wai ɗabi'a ba ne, a'a, wani magani ne, shirka ne aka ba shi. Akwai wanda aka ba shi, Allah sauƙi, aka ce in kana so ka samu kaza to sai ka je ka samu mahaukaciya ka yi zina da ita a cikin kasuwa. A ƙauyuka akwai mahaukata mata, mace mahaukaciya, to sai mutum ya bi dare sai ya je da ƙarfi sai ya danne ta ya zina da ita. To wannan duk abin da kake nema su bokayen suke gaya musu, to za ka same shi. To shine wani lokacin za ga mace mahaukaciya ne amma tana da ciki, ai zuwa ake ai mata cikin, in ba ka ba ya za a yi mahaukaciya ta yi ciki. Wata ma'aikaciya ta haifi yaro mai kyau, lafiyayyen yaro, kuma ta ci gaba da bashi nono kuma.
Sai da ya ɗan ɗaga aka zo aka ƙwace shi da hannunta. Wani ne izo yi mata cikin. Wato idan ana gaya maka, in ana gaya maka abin da mutane suke na shirka, za ka yi mamaki. Wata mata take ce mun, ni fa malam gaskiya ni ban gane mai gidana me ba. Ta ce tun da muka yi aure da shi, kullum da daddare in za mu kwanta a gadonsa akwai ƙwarya da ruwa da izga da waye-waye sauransu. Kullum sai an cika ƙwaryar nan da ruwa an ajiye a tsakiyar gado, a tattokare wannan ƙwaryar da izga da waye ta kiran aljanu kullum ne. Ta ce kuma wallahi baya sallah asuba. Ta ce haka muke zuwa mu rabu a jikin ƙwaryar nan, in an ce a sauke ta ce a'a. Na ce ki rabu da shi, wannan mushriki ne. Yanzu mutum ya yardar wa kansa wannan rayuwa ta matsi ta kunci. Akwai wanda ake da parts ɗin jikin ɗan adam, akwai wanda ake da wasu abubuwa ne gashi nan ba a cewa komai. Akwai wanda aka sa shi ya yi tsirara, ce kana so ka samu kaza, eh to unguwarku za ka yi wata 3 kullum ƙarfe 3 na dare kana zagaya ta da a tsiraice, ka cire wando da riga zigidar, kai dawafin unguwarku ka zagaya ta, sai ka yi wata 3 kana wannan tsirara. To kaji ga wannan ya ce shi kuma sun yi aiki da wani har abada ofis in ya zo da baya baya yake shiga, tsafi ne da baya. Akwai su da yawa fa, akwai su da yawa, akwai su da yawa. Akwai masu binne-binne, ko a sa ka je ka binne abu da ransa, ka samu zakara da ransa, ka tona rami da ransa ba, ka jefa shi ka bi shi da ƙasa. Akwai wanda ake sa su yanka su ɗebi jini su ba wa aljanu jinin, amma yankan in an zo sai a yanka abin ta ƙeya. Akwai wanda za a ce jaki za ka nemo, baƙin jaki, in ka zo yanka shi kar ka yanka shi a kwance, a tsaye za ka yanka shi kuma ta ƙeya ba ta wuya ba, kuma kada jini ko ɗaya ya ɗiga. Ka tare jinin, in ka tare shi kaza. Akwai wanda ake da jinin al'ada, yanzu har jinin al'ada ana tsafi da shi. A ce mace idan ta yi jininta na al'ada duk yadda za ta tare shi ta tare shi, sai a sa ta yi abinci da jinin wa mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji wulaƙanci malam. To kaji, kaga shi karatu ya ce sukan ɗebi jinin jikinsa su kai. Ɗan uwa ya ce shi da idonsa ma ya ga waɗanda suka yi, mace biyu ta yi wannan, ta kwashi jininta ta kai a yi mata magani don ta mallake mijin. Kaga abin da nake gaya ma ɗazu, na ce ka auri mai addini, ka auri mai addini. In ka kuskura ka je aure ka auro mara addini, yar gargajiya, mushrika, yar bid'a, za su tsafe ka ne gabaki ɗaya. A ce mace ta yi al'ada, ta ɗebi jinin al'ada ta kai wa boka ya yi surkulle, a kawo a dafa maka shinkafa da miya da shi ka ci, ko a yi maka tuwo ka ci da jininta dan bala'i. Astaghfirullah. To gashi nan abubuwa da yawa, ko naman miya, su ɗauki naman miya, sai mace ta ɗauki naman miya, naman miya ta yanka shi iya daidai yadda zai shiga gabanta, sai ta shimfiɗe shi a cikin gabanta ta rufe shi, ta ta fitsari yana bin kansa, sai ta ƙaurace wa mijinta. Bokan zai ce karki yadda ya sadu da ke sati 2, ki ce kina da larura. Wannan naman ta bari sai ya riɓe a gabanta, in ya riɓe ya fara ɗoyi sai a cire shi, sai a sa maka shi a miya, sai a rididdige shi gaba ɗaya. Ka zo kai ta sharban loma kawai kana abin. Wannan Allah dai sauƙi. Shi yasa mace da kake gani, mace mace mace, duk wanda bai yi taka tsantsan wajen yin aure, bai je ya auro ya mai aƙida mai tarbiyya ba, komai zai iya faruwa a gidanka. Kaga yanzu yaran namu sun ma san shirka. A makarantar islamiyyar su ana karantar da su me haɗarin shirka, wanda yau ga ta a ciki ana cikin ta tsundum tsundum da binne-binne na bala'i da tsafi, duk shi ne ai.
Wai me ake nema? Duniya, wannan duniyar ga ta nan ta ki samuwa. Kullum neman ta muke, amma har yanzu bata ishe mu ba. Kuma haka zaka mutu, ba wanda ya taba wai ya mutu wai ya ce wai yau ya koshi da arziki. Yana nema, kowa iya nema yake mutuwa. In kaga ya daina nema, ko dai tsufa ko bai da lafiya ko bayan da zai yi ne kawai. Walam yamla fahu illa turab. Haka annabi ya ce ba abin da ke cika bakin dan adam in banda turbaya. Me turbaya? Sai ya buɗe bakinsa a kabari ya ji ƙasa, to shine zai daddara. Amma in ba haka ba kawai nema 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 nema, wai akan wannan neman ko kuɗi ko mulki ko sarauta ko kaza, wai wannan shine mutum zai je ta shirka. Yace da shi wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Ka daina girman kai ya kai dana. Kaga abu na biyu da ya gaya masa, wala tusair khaddaka linnas, kar ka zo wajen wucewa mutane kana kau da kai, kana nuna isa, faɗin rai, kana kau da hanci kuncinka, kana nuna kai wani ne. Kar ka rinka tafiya a bayan ƙasa kana nuna alfahari da isa. Kai fa baka isa ka tsaga ƙasa ba, duk nuna girmanka da isanka da faɗin ranka, ai dole akan ƙasa za ka yi tafiya. Innaka lan takhriqa al-arda, kuma in ji kake da faɗi da waye, walan tabluga al-jibala tula, ai baka kai duwatsu tsawo ba. Duk girman kan da kake ji da isa, ka kai dutse tsawo ne? Me girman kai? Ba gani kake kowa yana ƙasa ba, kai ne a sama? To lan tabluga al-jibala tula, baka isa ka kai duwatsu tsawo ba, duk faɗin da za ka yi, duk tsawon da za ka yi. Kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Waɗannan duk munanan abubuwa ne, abin ƙi ne a wajen Allah, haram ne. A nan gurin makruh ba bi ma'anar makruh ba ne, makruh bi ma'anar haram ne. Wannan shine kaɗan daga cikin wa'azin da shi bawan Allah Luqman ya yi wa ɗansa. In kun koma cikin surar akwai wasu bayanan ba waɗannan ba, ba lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.